يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, wannan shine darasi na 33. Masu ci gaba da sauraronmu da kuma ainihin wato kallonmu, muna magana akan al'amura masu muhimmanci da suka faru a zamanin Abubakar Siddiqu, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, wanda muka kawo maganan na Aisha da take faɗa cewa abin da ya faru ga babanta Abubakar Siddiqu, wallahi da zai sauka akan dutse fangalale, to sai iya tarwatsa dutsen saboda girman matsalar. Abu na farko shine akwai qitalul murtaddina, yaƙar waɗanda suka yi ridda, wa mani zakat, da kuma waɗanda suka ainihin wato hana zakka. Azama Abubakar ala qitalil murtaddina. Abubakar ya yi azama, ya yi yanke, ya yi ɗamara, ya sa cewa lallai fa sai ya yaƙi wanda suka yi ridda, wa mani zakat, da kuma wanda suka hana zakka. Faqad takallama sahabatu, haƙiƙa sahabbai sun yi magana, ma'a Siddiq fi hada, tare da Siddiqu a cikin wannan. Wa talabu minhu, suka nema daga Abubakar Siddiqu an yi taruka qitalul murtaddina, da ya ƙyale yaƙar waɗanda suka yi ridda, khawfan alal Madinati wa ahliha, saboda din tsoron abin da zai faru a Madina da kuma mutanen Madina. Fa'aba, sayyidina Abubakar ya ƙi. Wa kallamuhu an yatruka mani zakat, suka yi magana da Abubakar Siddiqu, suka ce lallai dole ya ƙyale ainihin wato mani zaka, wa ma hum alaihim mimman zakati, da abin da ke tare da su na hana zakkan. Wa ya ta'allafahum, wai sayyidina Abubakar ya lallashe su, hatta ya tamakkanu imanu, har sai imani ya tabbata ya zauna, fi qulubihim, a cikin zuciyarsu. Thumma hum ba'da zalika yuzakkuna, sannan bayan wannan lokacin za su yi zakka. Famtana as-Siddiqu min zalika wa abahu, sai na Abubakar ya ƙi wannan, ya ƙi yadda. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Umar bin Khattab qala li Abi Bakr, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, zai samu Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: kaifa tuqatilun nasa? Naji an ce lallai sai ka yaƙi wanda suka hana zakka, ya za ka yaƙi mutane? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan ga annabi ya faɗa ya ce: umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane, hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai idan sun ce la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma in suka ce Muhammad Manzon Allah ne. Fa'iza ƙaluha, idan suka faɗi wannan kalman, suka yi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, to asamu minni dima'ahum, sun tsare jininsa daga gurina, ba zan yaƙe su ba, wa amwalahum, da dukiyarsu ba za a karɓa ba, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Faƙala Abubakar, sai sirina Abubakar yake cewa: wallahi law mana'uni anaqan, wa fi riwayatin law mana'uni iqalan. Al'anaqu shine ainihin wato ɗan ƙaramin, wato ɗan ƙaramar dabba kaman tinkiya ko akuya, to ɗan da suka haifa. Sai na Bakar ya ce: wallahi da za su hana ni ɗan ƙaramin dabba a yanzu, ɗan tinkiya ko ɗan akuya, wanda Kano yu'addunahum ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda a zamanin annabi suke kawo shi a matsayin zakka.
La uqatilannahum ala man'iha, wallahi sai na hana su, sai na yaƙe su akan hana wannan abin da suke. Sai na Abubakar a wacce ruwan ya ce law mana uni iqalan, da za su hana ni da baibayi, igiyar da ake ɗaura ma dabba a korota, wanda a zamanin Annabi tare da igiyar suke sa dabba su korota su kawo a matsayin zakka. Amma yanzu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya nan, su sance dabbar igiyar su koro dabbar haka ba tare da igiyar ba. Sai da na Abubakar ya ce wallahi sai na yaƙe su akan wannan igiyar da suka hana. Ya ce inna zakata haƙƙul mali, ai zakka haƙƙi ne na dukiya, kuma dama Allah Annabi ya faɗa ya ce illa bi haqqiha, da haka az-zakatu haqqul mali. Ya ce wallahi, sai na Abubakar ya ce ina rantsuwa da Allah, la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka, duk mutumin da ya raba tsakanin sallah da zakka ni kuma sai na yaƙe shi. A Ƙur'ani sama da guri 50 Allah yana haɗa sallah da zakka. Sai mutum ya zo ya ci ya yadda zai yi sallah amma ba zai zakka ba. Sai na Abubakar ya ce wallahi sai na yaƙi duk mutumin da ya raba tsakanin sallah da ainihin wato zakka. Ƙala Umar, sai Umar ya ce fa wallahi na rantse da Allah, ma huwa illa ara'aytu Allah, ba wani abu ne ina ganin Allah ne kawai fa. Qad shara Allah sadar Abi Bakar lil qitali, ya buɗe ƙirjin Abubakar cewa lallai ya tashi wannan yaƙin. Fa araftu annahu al, lokacin na san cewa fa lallai abin da Abubakar ya azama yi himma akan shi cewa gaskiya ne. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul I'tisam, babul iktida bi sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisi mai lamba ta 7284. Haka Imam Mas da kuma 7285. Sannan Imam Muslim ya kawo wannan hadisin a Kitabul Iman, babul amri bi qitalin nasi hatta yaqulu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, hadisi na ainihin wato 20. Wannan yana daga ciki. Qultu, sai na ce in ji malam, wa qad qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa ya ce fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka fita suka zare. Al-insilaku shine zarewa, daga insalaka yansaliku, masdarinsa shine al-insilahu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce watlu alaihim naba alladhi atinahu ayatina fansalaka minha. Da haka al-insilahu shine ainihin wato zarewa. Allah ya ce idan watanni masu alfarma suka fita, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su. Wa khuzuhum, Allah ya ce ku kama su, wa hasuruhum, sannan ku tsare su, wa qa'udu lahum kull marsadin, kuma ku tsaya duk wata madakata da kuka san za su wuce, Allah ya ce ku tsaya nan kuna jiran daku a kansu. Amma fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamu salata, suka tsayi da sallah, wa atu zakata, suka ainihin wato ba da zakka, Allah ta'ala sai ya ce to fa khallu sabilahum, to ku rabu da su, ku ƙyale hanyar su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin ƙai ne. To wannan zakka da muka yi ta magana a kanta, wadda Sayyidina Abubakar ya tashi ya yaƙi ga duk mutumin da ya ainihin wato hana zakka. Az-zakatu lugatan masdarun ne na zaka yazku zaka'an wa zakwan. Da haka suka ce wato aslul maddati yadullu ala ziyadati. Duk sanda aka amfani da fi'ilin zaka yazku yana nuni akan ƙaruwa, wannama da ci gaba, wat taharati da kuma tsarki, wal barakati da kuma albarka, wa kasaratil khairi da kuma yawan alheri, was salahi da kuma ainihin wato gyara. Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, ka riƙa daga dukiyarsu a matsayin zakka, wadda in mutum ya ɗauki dukiyarsu ya cire haƙƙin Allah na zakka, tutahhiruhum, wannan yana ainihin wato tsarkake su. Allah ta'ala yake cewa wa tuzakkihim wa salli alaihim, sannan kai musu addu'a, inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Allah ta'ala ya faɗa akan Annabi Yahaya ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan Wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Dan haka az-zakatu a yare na shari'ar musulunci shine ismul li akhdhi shay'in makhsus, wato suna ne na wani abu da ake karɓa keɓantacce, min malin makhsus, na wata dukiya keɓantattu, don ba kowace dukiya ba ce ake mata ainihin wato zakka, ala ausafin maksusa, akan wata siba keɓantacciya, lita'ifatin maksusa, ga wata jama'a ainihin wato keɓantacciya. Tunda daga cikin sharaɗin zakka akwai alhaulu, in ba a wasu 'yan halaye wanda ba a rasa ba. Wannan ya zo a cikin littafin Almajmu, wato Sharhul Muhazzab na Imamun Nawawi, mujalladi na 5, shafi na 325. Ma'anonin da zakka ta zo da su a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Akan ce zakka a ƙur'ani ana nufin ainihin wato al'aqrabu ila masalih, abin da yafi kusa zuwa ga maslaha. Wajen shiga gida Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gidan da ba gidajenku ba sai kun nemi izini, sannan kun yi sallama ga masu ainihin wato gidan. Allah ta'ala a ciki yake cewa: fa in lam tajidu fiha ahadan, in ka zo baka samu kowa a gida ba, fala tadkhuluha hatta yu'zana lakum, kar ka shiga gidan mutane sai an muku izini. Wa in qila lakum irji'u farji'u, in aka ce muku ku juya, ku juya. Ka yi sallama ka shigo ba a baka amsa ba, aka ce maka ka juya, Allah ya ce to ku juya, huwa azka lakum. Wannan shine aqrabu ila maslahati, shine yafi kusa zuwa ga maslaha. Dan watakila idan ka afkawa mutum gida ba tare da izinin sa ba, baka san wani hali zaka same shi a ciki ba. Wallahu bima ta'maluna alim. Sannan akan kawo zakka a Qur'ani da ma'anan alhalalu, halal. Allah yana ba mu labarin akan ainihin wato Ashabul Kahfi da ya ce: fa ba'asu ahadakum bi warqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman. Azka da ma'anan alhalalu. Falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin minhu wa liyatalattaf wa la yushiranna bikum ahada. Sannan akan kawo az-zakatu da ma'anan alhusnu wal latafatu, kyakkyawan abu da kuma tausasawa. A ƙisar Musa da Khidir, Allah ta'ala ya ce mana: fantalaka hatta dalqiya gulaman faqatalahu. Qala, sai ya ce masa: aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukura. Sannan akan kawo az-zakatu a Qur'ani da ma'anan al-ilaju was-siyana, magance abu da kuma tsare shi. Allah ta'ala ya ce: fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrabu ruhuma. Sannan akan kawo az-zakatu da ma'anan al-ihtirazu an al-fawahi, tsarewa daga alfasha. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته الله سيتي ما زكى منكم من أحد أبدا. Sannan akan kawo az-zakatu da ma'anan al-iqbalu an ta'a, fuskantuwa zuwa ga yi Allah ta'ala ta'a. Allah ya ce: wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Sai ce: jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakka. Sannan akan kawo az-zakatu da ma'anan at-tauhidu wash-shahada. Allah ta'ala ya ce: faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha abasa wa tawalla an ja'a al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka. Wannan zakar ita ce Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Fussilat, ya ce: fawailul lil mushrikin, bone ya tabbata ga mushrikai. Suwaye? Yace: allazina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafiruna. Sannan akan kawo da ma'anan as-sana'u wal madhu, yabo. Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal Allahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. Sannan Allah ya ce: fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Wannan ana kawo zakka da ma'anin annaqa wa tahara, tsarki. Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Fana akan kawo az-zakatu da ma'anan ada'u zakati shar'iyya, ba da zakka ta shari'a da muka ainihin wato yi magana. To irin wannan su ne ayoyin da Allah ta'ala ya haɗa a ƙur'ani, yana haɗa sallah da zakka sama da su 50. In ya ce wa aqimus salata, Allah ta'ala zai ce wa atu zakata, wa aqimus salata, wa atu zakata, wa aqimus salata, wa atu zakata, sama da 50 da wani abu a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin wato faɗa. Musulunci ya yi at-targhibu fi ada'iha, kwaɗaitarwa akan cewa lallai wajibi ne a fitar da zakka, haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Sannan Allah ta'ala ya faɗa yake cewa awalam yarau, shin mutane ba sa gani, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ke yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, sannan ya kukunta masa talauci. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle cikin wannan aikin da Allah ta'ala yake akwai abin lura amma ga mutane masu imani. Sai ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu, dan uwa na kusa a bashi haƙƙinsa, wal miskin da kuma miskini, wa ibn sabil da kuma mutumin da yake matafi ne. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, wannan shine mafi alheri ga wanda suke neman yadda Allah. Sai ya ce wa ula'ika humul muflihun, wayannan kuma su ne masu samun babban rabo. Sai ya ce wa ma atitum min riban, duk abin da kuka ɗauka kuka bayan na riba, liyar buwa fi amwalin nasu, dan ya ƙaru a cikin dukiyar mutane. Allah sai ya ce fala yarbu inda Allahi, babu yadda za a yi wannan abun ya ƙaru a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wa ma atitum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mudifun, abinda kuka ɗauka kuka bayan na zakka, wannan shine abin da zai ninninku a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya mana muwafaqa, Allah ya sa mu dace. Hadisin Abi Umama ya ce na ji manzon Allah yana faɗa a hajjatul wada yana ta ittaqullaha rabbakum wa sallu khamsakum wa sumu shaharakum wa addu zakata amwalikum wa ati'u umara'akum tadkhulu jannata rabbikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi salloli guda biyar, ku yi azumin watan Ramadan, sannan ku ba da zakka, sannan ku bi Allah, wato ku bi biyayya ga shugabanninku, sai ku shiga aljannar Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ubangijinku. Fannan zakka Allah ya faɗi nau'i'ikan mutane guda takwas da za a ba, ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i, akwai faƙiri, wal masakin, akwai miskini, wal amilina alaiha, da wanda suke aiki a kanta, wal mu'allafati qulubihim, da wanda ake lallashin zukatansu, wa fir riqabi, haka nan wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Hakanan ainihin wato da mutumin da aka bashi bashi ya nitse masa, da kuma wajen daga addinin Allah, sannan da kuma ainihin wato ɗan tafarki, da wannan ana ainihin wato ba su zakka. Ayoyi da dama sun yi magana ainihin wato akan ainihin wato zakka da waye kamata a ce an ba ainihin wato zakka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Malamai suka ce zakka tana da fa'idoji a cikin al'umma ƙwarin gaske gaske. Abu na farko shine ahadu arkanil islam wa mabanihil islam. Zakka tana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Dan manzon Allah ne ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu biyar, daga ciki akwai zakka wanda musulunci ya gina kansu. Da haka dole ne masu kuɗi su ji tsoron Allah, su dinga fito da haƙƙin mutane suna ba duk wanda Allah ya ci a ba, babu ruwansu. Su Allah bai yi baƙin ciki ya ɗauka ya ba su ba, su kuma suna baƙin ciki su ba bayan Allah haƙoƙinsu. Abu na biyu, tadhhirul mal, tsarkake dukiya daga haƙoƙin wasu da ke cikin dukiyar.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum. A cikin dukiyar masu kuɗi akwai haƙƙi lissa'il ga mutumin da ya shiga cikin lalurar da zai zo ya tambaya. Akwai mutumin da matsala za ta afka masa, ana tare da shi, ya kai matakin da babu yadda za a yi, dole sai ya nemi a taimake shi. To duk wanda ya kai wannan halin, wannan ayar ba za ta zama hujja wajen zaman tumasanci da bara da mulama. A'a, mutum ne ake tare da shi, an san yana da abin yi, wata hasara ta faɗa masa ta yadda ya shiga halin da ba zai iya kamewa ba, ya zo ya ce da Allah a taimake shi. Wa cikin wannan a ɗauko cikin kuɗin zakka a bashi. Allah ya ce haƙƙi ne lissa'il ga wanda zai zo ya tambaya, ya shiga cikin bala'in da ya kamata ya tambayan, wal maharu da wanda ya kame. Akwai mutumin da kai da kake tare da shi ka fahimci yana da buƙatar a taimake shi, shi kuma Allah ya sa masa kame wadda duk yadda zai shiga matsala ba zai iya tambaya ba ya ce a bashi. To da wanda ya shiga matsalar da zai tambaya ya ce a bashi, da wanda yake ya kame, Allah ta'ala ce duk suna da ainihin wato haƙƙi akan wannan. Allah ta'ala ya kuma faɗa ya ce innal insana khuliqa halu'a. Allah ya ambaci ya halicci ɗan adam halu'a. Na haka malamai suka ce wanda idan masahu sharru jazu'a, in sharri ya same shi kaga yana da raki, amma wa idan masahu alkhairu manu'a shine da zu'a din. Na haka ya faɗi safafu sai ce illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun, sai ce walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Abu na uku da zakka take da shi na fa'idodi a cikin al'umma, burhanu sidqil iman. Wato duk mutumin da kaga yana da kuɗi ya cire zakka ya bayar, dalili ne akan cewa wannan imaninsa da izinin Allah imani ne na gaske. Dan ibada ta kuɗi yana daga cikin ibadojin da suke da wahala. Sannan wuqayatul linnafsi min shuha, da kuma kariya gare da kuma ruwa ainihin wato tare din. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari ya ce annabi ya faɗa ya ce at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ardi, was salatu nur. Annabi ya ce sallah hasiti, was sadaqatu burhanun, sadaqa ma hujjati, was sabru diya'un. Annabi ya ce haƙuri ainihin wato haske ne. Da aka ce wanda yi was sadaqatu burhanu, sadaka dalili ne akan cewa duk mutumin da yake iya cire kuɗinsa ya fitar da haƙƙin Allah, wato wannan hujja ne na imaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyar, na huɗu shine muwasatul fuqara'i wal muhtajina, taimakon talakawa da kuma masu buƙata. Wannan ɗaya daga cikin aikin da Allah ta'ala ya saka zakka cewa za ta yi kenan. Allah ta'ala ya nuna mana ayoyi da dama cewa in ka ga mutum ya shiga wuta wasu lokuta, daga cikin dalilin da ya kai shi wuta akwai sifa ta ruwa. Zai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Da ya ce khuduhu fagulluhu summa al-jahima salluku, kama shi ku daure shi, sannan ku saka shi cikin wutar jahim, summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Allah sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Laifi na farko bai imani da Allah ba, sannan wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitarwa a ciyar da marashi. Sannan haka Allah ta'ala ya faɗa yake cewa anil mujrimin, dangane da 'yan wuta idan sun shiga wuta za a tambaye su, za a ce ma salakakum fi saqar, me yasa ku cikin wutar saqar? Laifi na farko za su ce ba ma yin sallah, sannan walam nakun nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskinai. Sannan Allah ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin, sai ce wa ta'kuluna turatha akalan lamma, kuna cin dukiyar marayu ci na ainihin wato banna. Sannan Allah ya ce falaqata hamal aqba, me yasa ba za ku kusanci al-aqba ba? Al-aqba asalinsa shine dutsen da yake da wahalan hawa ƙwarin gasken gaske. To yadda dutse in aka same shi fangalale gashi da santsi yana da wahalar hawa, to haka cire kuɗi a aikin addini yake da wahala. Da haka sai Allah ya ce falaqata hamal aqaba, me yasa ba za ku kusanci al-aqaba ba? Sai ce wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake ce masa aqaba? Sai ce fakku raqaba, in ta bayi.
Aw ta'amin fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wani wuni da ake tsananin yunwa, yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Wannan yana daga ainihin wato ciki. Allah ta'ala ya ce a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, sai ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Sannan abu na biyar, idan mutane suna cire zakka su bayan, wato sababu barakatul mali wa numa'ihi, wato sababi ne na albarkar dukiya da kuma karuwar dukiyar din, wa khairiha wa birriha raji wa khairuha wa birruha raji'un ila al-mutasaddiq nafsihi awwalan. Da haka alherin dukiyar yana dawowa ne zuwa ga shi mai sadaka kanshi tukunna, tunda Allah ta'ala ya faɗa ya ce wa ma anfaqtum wa ma atitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, amma wa ma atitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifuna. Sannan abu na shida, almalu malullahi, dukiya dai ta Allah ce. Shi yasa wani gurin ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ba ku, inji Allah madaukakin sarki. Wal abdu wakilun alaihi, duk wanda ka gan shi da kuɗi shi wakili ne akan dukiyar, ta yadda yusrifu haithu amara sayyiduhu wa malikuhu alhaqiqi, yakan sarrafa wannan dukiyar, yusarrifuhu haithu amarahu sayyiduhu wa malikuhu alhaqiqi, zai sarrafa dukiyar nan ta inda shugaban shi wanda ya mallake shi na haƙiƙa ya umarce shi. Fa ikhrajuha, dan haka fa bi ikhrajiha yu'addi shukr ni'matal mali, da fitar da zakka ne ake ainihin wato ake ba da abin da ya shafi godiya akan ainihin wato dukiya. Allah ta'ala ya ce mana aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu, sannan ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, da abin da na sanya ku ku zamanto kuna khalifanci a kansa. Me khalifanci? Yau in ina da kuɗi, in na mutu ba zan tafi ko sisi da kabari ma. Idan ina da 'ya'ya su za su gaji wannan kuɗin, da haka yanzu na tafi su sun mai mun akan kuɗin. Shi yasa ya ce almalu malullahi wal abdu wakilun alaihi, kuɗi na Allah ne, bawa duk wanda ka gan shi yana jujjuya kuɗi to kuɗin an ɗora shi wakilci ne. Sai Allah kuma ya ce ga yadda ake so yayi da kuɗin, ko dai yayi ya samu daraja a gurin Allah, ko kuma ya ƙi ya je ta matsala. Kuma wannan shine abin da yake faruwa da mafi yawancin mutane, dan babu wanda zai mutu a je a binne shi da kuɗi a makabarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga misali cewa kowane mutum idan ya mutu ya koma zuwa gurin Allah subhanahu wata'ala yana da abokai guda uku, kuma zai shiga rikici, zai shiga rigima. Abokansa guda biyu wanda in an je kotu kowa zai tsallake ni, ɗaya shi zai haƙura ya shiga duk rikicin da za a yi, sai ya ba da shi da akan shi ba zai watse ba. Da haka in mutum yana da hankali, abokin da duk rikicin da za a yi shi ba zai ƙyale ka ba, yana nan tare da kai kuma zai ba da shaida akan ka, shi ya kamata ka ba muhimmanci fiye da abokin da kuna tare da ka shiga rigima an ce a zo a ba da shaida kuma a neme shi a rasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu abubuwa guda uku ne ke raka shi: akwai dukiyarsa, sannan akwai ahaluhu, sannan akwai aikinsa. Da dukiyar mutum da ahaluhu ba a binne su tare, wanda ake haɗa su a binne shine aikinsa mai kyau, na aka bi sai su dawo sai a bar shi da ɗaya, shine aikin da ya shi kaɗai zai ba da shaida a kan shi a lokacin da mala'iku za su yi masa ainihin wato tambaya. Da haka ‘yan uwa, muna kallon lokaci yana ainihin wato hararar mu, za mu tsaya a nan. Wannan shine darasi na 33, sai mun haɗu da ku a darasi na 34 da izinin Allah. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب.